Yaƙin Iran ya laƙume kusan dala biliyan 40 ta Amurka, in ji ma'aikatar tsaron Pentagon. Ƙungiyar Human Rights Watch ta soki shari'un da ake yi wa waɗanda ake zargi da Boko Haram a Najeriya. Gobara ta ƙona sama da hekta 30,000 a arewacin birnin Madrid na Spain. Sakataren harkokin tsaron Amurka kuma babban jami'in ma'aikatar tsaron ta Pentagon, Pete Hegseth, ya ce yaƙin da ƙasarsa ke yi da Iran kawo yanzu ya laƙume dala biliyan 37, yana mai cewa gwamnatin ƙasar na buƙatar ƙarin kuɗi cikin gaggawa domin ci gaba da ayyukan soji. Hegseth ya bayyana haka ne a gaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawan Amurka, inda ya sha tambayoyi masu zafi daga 'yan majalisa. Sanatocin jam'iyyar adawa ta Democrat sun soki yadda yaƙin ke laƙume kuɗaɗen mutanen ƙasar tare da gargaɗin cewa rikicin na iya rikidewa zuwa wani yaƙi da ba a san ƙarshensa ba. Hakan na zuwa ne a yanda Pentagon ta tabbatar da mutuwar wasu ƙarin sojojin Amurka uku, lamarin da ya kai adadin sojojin Amurka da suka mutu zuwa 17. A gefe guda, ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa Amurkawa da dama na ci gaba da sukar yadda shugaba Donald Trump ke tafiyar da wannan rikici ko kuma yaƙi na Iran. Sama da jami'an kashe gobara 600 tare da sojoji da jiragen sama kusan 50 na can na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wata babbar gobara da ta tashi tun ranar Alhamis a lardin Guadalajara, arewa maso gabashin Madrid, babban birnin ƙasar Spain. Gobara ta tilastawa mutane kusan 1,200 barin gidajensu, yayin da ta lalata fiye da hekta 30,000 na dazuka. Hukumomi sun ce ita ce gobara da ta fi baiwa jami'ai wahalar shawo kanta a Spain a cikin 'yan shekarun nan, kuma mafi muni da ƙasar ta fuskanta a bana. Zafi mai tsanani, fari da iska mafiya mai ƙarfi na ci gaba da hana jami'an cin galaba wajen kashe gobarar gaba ɗaya. Hakan na zuwa ne daidai ko kuma a yayin da Spain ke fuskantar zafin rana mai raɗaɗi a karo na uku a wannan shekara. A makwabciyar Spain, Faransa ma, gobara ta kashe jami'an kashe gobara biyu a yankin Gironde, yayin da aka kwashe mutum kusan 200 daga wani sansani bayan da gobara ta bazu zuwa dazuka da wasu gidaje na wucin gadi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce shari'un da Najeriya ke yi wa waɗanda ake zargi da alaƙa da Boko Haram ba sa tabbatar da gaskiya da adalci, domin galibin su ƙananan waɗanda ake zargi ne, ba manyan waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuka ba. A wata sanarwa da ta fitar a safiyar Larabar nan, ƙungiyar ta ce wasu shari'u irin wannan na gudana ba tare da isassun shaidu, wato shaidu ba, yayin da take zargin cewa kariyar da gwamnati ta samar wa waɗanda ake tuhuma ba ta wadatar ba. Human Rights Watch ta buƙaci hukumar Najeriya su tabbatar da cewa duk shari'un da suka shafi ta'addanci sun bi ƙa'idojin shari'a na ƙasa da ƙasa tare da fifita gurfanar da gawurtattu kuma manya daga cikin waɗanda ake zargi da laifukan da ake aikatawa a rikicin Boko Haram. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ci gaba da rangadin da yake a Afirka, inda ya isa Abuja, ko kuma ake sa ran zai isa Abuja domin tattauna batutuwan tsaro da zaman lafiya a yankin. Ana sa ran a wannan Laraba Wadephul zai gana da shugaban hukumar gudanarwa ta ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu Touray, kafin ya tattauna da takwararsa ta Najeriya Bianca Odumegwu Ojukwu. Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, na fuskantar matsalolin tsaro, hauhawar farashin kayayyaki da talauci, duk da kasancewarta babbar ƙasa mai fitar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka. Iran kuma ta kunna na'urorin kariya daga hare-haren sama a birnin Tehran da safiyar Laraba, bayan da aka ji ƙarar fashe-fashe a arewa maso gabashin babban birnin da ke zama fadar gwamnati, kamar yadda kafafen yada labaran gwamnati suka ruwaito. Rahotanni sun ce an ga na'urorin kariya na sararin samaniya na aiki a yankuna da dama na Tehran mai yawan mazauna kusan miliyan 9. Haka kuma wani ɗan jarida na kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya tabbatar da jin ƙarar fashe-fashen. Wannan ne karan farko da aka samu rahoton fashe-fashe a Tehran tun bayan barkewar sabon rikici a tsakanin Iran da Amurka, bayan tsagaita wutar kwanaki 60 tsakanin ɓangarorin biyu wanda ya kawo ƙarshe a ranar 8 ga watan nan na Yuli.
To ƙarshen labaran kenan, sai mu shiga fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da za su zo, za ku ji cewa ana cece kuce a Kamaru bayan da aka yi kwanaki 40 ba tare da an ga shugaba Paul Biya a bainar jama'a ba. Masu sana'ar kiwon kaji a jihar Adamawa da ke Najeriya na ci gaba da bayyana damuwarsu kan tashin goron zabi da farashin abincin kaji yayi, lamarin da suka ce na barazana ga ci gaban sana'arsu. To amma za mu fara da batun wato sha'anin mulki a tarayyar ta Najeriya, inda ƙasa da wata guda bayan fara wato inda ake ci gaba da cece kuce dai a kan batun ciwo bashi da ake zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta yi. A baya-bayan nan ana kiyasin cewa ƙasar tana da basussukan da suka haura naira tiriliyan 160, lamarin da shugaban ƙasar ko kuma gwamnatin ƙasar ta musanta hannu a tara basussukan. To shin wace waɗannan basussuka kenan? Akwai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Ubale Musa ya kuma daga Abuja.
Daga dukkanin alamu cikin sahun gaba a yaƙin neman zaɓe na shekarar baɗi na zaman batun tattalin arzikin ƙasar a halin yanzu. Ga tarayyar Najeriya da ta kalli ƙarar yawan bashi daga naira tiriliyan 75 a watan Mayu na shekara ta 2023 ya zuwa naira tiriliyan 159 a watan Yuni na shekarar bana. Adadi mafi yawa cikin tarihi na ƙasar, kuma batu na tada hankali a tarayyar Najeriya da ke fuskantar rashin tabbaci cikin makoma 'ya'ya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu masu mulki na ƙasar da ake nuna wa yatsa wajen ƙara yawan bashin da ya kai kusan naira tiriliyan 80 dai sun ce ba su sokar zoman balataya aka ba su. Tayo Oyo da na zama ministan kuɗin ƙasar da kuma ce Abuja ba ta da hannu cikin batu na kwasar bashin da ake zuzuta cikin ƙasar a halin yanzu. Akwai buƙatar ƙarin haske kan yadda ake ta ambato ƙididdigar bashi na ƙasar mu. Abin da ke faruwa shine in mun samu amincewar majalisun tarayya, to kafafen labarai za su faɗe su. Ha kuma muka samu bashin, za a sake maimaita shi. A bara an samu haka da muka samu amincewar cin bashi na dalar Amurka miliyan 20,000. Mutane na tara manya na kuɗaɗe da sunan kuɗin da muka ranto. Wannan kuskure ne a cikin nazarin bashin mu. Yanzu haka mun kusan kammala tattara bayanai, kuma za mu bayyana wa al'umma ko nawa ne muka samu amincewa kuma ko nawa ne muka karɓo a cikin sunan bashin da ma yadda muka kashe su. Sabuwar muhawarar da na zuwa ne ƙasa da wata guda da fara yaƙin neman zaɓe na shekarar baɗi. Kuma a tunanin Ladan Salihu da ke zaman kakakin jami'ar ADC ta adawa, na kama da ƙoƙarin ɗauke hankali na ƙasar a cikin rikicin tattalin arziki.
Wannan gwamnati ta sani cewa abin da take faɗa ba gaskiya ba ne. Su ma 'yan ƙasa sun sani ana yi wa jama'ar ƙasa mamunga mamunga. Ana yi ne don a samu yadda za a yi a tazarce, a yi wa jama'a coge, a nuna musu ba san me suke yi ba.
Cikin hujja ta kalwa cikin batun na bashi a ƙasar dai, a faɗan ma'aikatan kuɗin tarayyar Najeriya, na zama rushe darajar naira ta ƙasar. To sai dai kuma duk da hakan da kamar wuya a wanke sunan na Abuja a cikin abin da ke akwai a tarayyar Najeriya a halin yanzu. A faɗar Farfesa Mutaka Usman da ke zama ƙwarai a tattalin arzikin.
Su suka karya darajar kuɗin Najeriya. To wannan rage mata da daraja da suka yi ya ƙara haɓaka kuɗaɗen da suka ciwo bashi. Bashin da suka ciwo cikin shekara 3 ya fi kowane gwamnatin Najeriya da aka taɓa yi. Wasu gwamnatocin ma share bashin suka yi. Wata dambarwa ce ko kuma molanka kai tunanin cewa irin wa'annan maganganun za su sa a wanke wa'annan kallo da ake masu na cewa sun sa ƙasai cikin wani hali na ƙaƙanikaye na bashi.
Najeriya dai na tsakanin neman fita ga tattalin arziki a lokaci na kankane da ƙoƙari na ɗauki hankali na 'yan ƙasar da ke shirin daga jan kati a cikin rumfar zaɓe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya, marasa lafiyar da ke buƙatar shan magani kullum-kullum sun koka kan yadda tsadar magunguna ke barazana ga lafiyarsu. Masu cututtukan siga da hawan jini da asma na ɗaya daga cikin waɗanda ke cewar tsadar magunguna ta sa da dama daga cikinsu ba sa iya ci gaba da shan maganin su yadda ya kamata, lamarin da ke wato ta'azzara lafiyarsu. Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
A fili yake cewa tsadar rayuwa da hauhawar farashin magunguna da ake fama da shi a Najeriya na ci gaba da jefa masu fama da cutuka kamar cutar suga da hawan jini da asma cikin mawuyacin hali a arewa maso gabashin Najeriya, saboda yadda suke kasa sayan magungunan.
Wannan yanayi na zama babbar barazana ga rayuwar masu fama da cutukan, inda da dama sukan kasa sayan magunguna da ke tallafawa lafiyarsu. Hajiya Amina Tanko ta kasance tana fama da matsalar hawan jini.
Duk wanda yake fama da hawan jini da ciwon siga da wasu cututtuka wanda kullum sai ya sha magani, to abin ya dawo wani iri. Kakan iya zama baka sha magani ba saboda yanayin rayuwa. Kuma rashin shan magani illa ne mu ga rayuwarmu, saboda duk wanda yake fama da hawan jini ko ciwon siga yana rayuwa ne tare da magani.
Yanzu haka dai ana shaida ganin masu fama da irin waɗannan cututtuka suna zaga masallatai da wuraren taruwar jama'a riƙe da takardun asibiti, inda suke neman taimako domin samun yadda za su sayi magungunan. Masana lafiya na bayyana damuwa kan halin da irin waɗannan masu fama da rashin lafiya suke shiga, inda ake ganin za a iya samun karuwar mace-mace saboda yadda mutane ke kasa samun magunguna da ke taimakawa lafiyarsu. Malam Nasiru Musa, wanda aka fi sani da Dr. Nasif, jami'in kiwon lafiya ne a jihar Gombe.
Ba kowa yake iya sayan maganin ciwon suga ba, shi kuma kaga wani abu ne wanda yakan zama lallai da sai an yi amfani da shi. To rashin yin amfani da shi ɗin nan gaskiya yakan jawo illa mai ƙarfi. In har abun ya kai ga rasa rai, to kaga ai babu illar da ta wuce wannan.
Wannan matsala ta tsadar magunguna ta shafi sauran al'ummomi, kamar yadda Malam Muhammad Ibrahim ya shaida min.
Akwai wata yayarmu da aka kawo ta a ƙauye, ba ta da lafiya. Wallahi aka rubuta mana magani, muka je muna neman kuɗin, wallahi muka buga muka buga, 5,000 wannan ya gagare mu.
To amma hukumomi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya na cewa suna ɗaukar matakai na sauƙaƙe waɗannan matsaloli, kamar yadda Dr. Baba Waru Goni, shugaban asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ya bayyana.
Akwai tallafi wanda gwamnati ta yi ta musamman ta inshora ta lafiya ma'aikata, musamman ma waɗanda suke jiha da kuma ƙananan hukumomi. Lokacin da mutum ya zo asibiti ko iyalansa, in ya buƙaci a gansa, dudu abin da zai cire aljihunsa ya kashe, zai kashe kashi 10 ne cikin 100. Mu kuma ɓangaren mu na asibiti mun buɗe wani asusu ne na nan asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ana tallafawa mutane da ba su da hali.
Masu fama da waɗannan cututtuka dai na ganin matuƙar gwamnati bata ɗauki matakan magance hauhawar farashin magunguna ba, akwai yiwuwar da dama daga cikinsu za su iya rasa rayukansu baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Har yanzu muna a tare ta Najeriya, inda masu sana'ar kiwon kaji a jihar Adamawa ke ci gaba da bayyana damuwarsu kan tashin gauran zabi da farashin abincin kaji yayi, lamarin da suka ce na barazana ga ci gaban sana'arsu. Wasu daga cikinsu na gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki ba, sana'ar na iya fuskantar durƙushewa. Daga Yola, babban birnin jihar Adamawa, wakiliyarmu Fati Muhammad ta binciko halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Yanayi na tsadar rayuwa game da faduwar darajar Naira a Najeriya ya yi sanadiyar tashin farashin abincin kaji, inda hakan ya haifar da tashin farashin kajin wanda ya jefa masu sana'ar cikin wani yanayi na rayuwa, saboda yadda abincin kajin ke da matuƙar mahimmanci ga sana'ar. Yanzu haka tsadan abincin ya kawo koma baya ga sana'ar, kamar yadda Abubakar Buba, mai sana'ar kiwon kajin a Yola, ya bayyana.
Abincin kaji ya yi tsada, kajin karan kansu sun yi tsada. Kuma abun bayi da wani farashin da za mu ce mun sayar mun samu wani abu a ciki, wanda yakan sa yanzu ya shafa. Idan muka bar kajin nan da yunwa, za mu zo komai asara. Dole muke ciyar da su, kuma idan mun ciyar da kajin nan babu wani abun da ake samu a ciki, wahala ne kawai. Yanzu rashin siyan nan ya shafi harkar kasuwancin mu, ya ja mana matsaloli da yawa, kuma wannan abu yana so ya dakatar mana da harkar kasuwancin nan ba a samu.
To ko me ka tsadar abincin kajin? Tambayar da na yi wa Malam Ibrahim, wani mai sayar da abincin kajin a nan Yola.
Abin da ke haifar da tsadan abincin kaji shine tsadan amfanin gona. A halin da ake ciki a yanzu, amfani ya faɗi, to amma kamfanonuka kuma sun ƙi su rage abincin yadda zai zama yana da sauƙi. Abincin kaji ana sai da shi 17,000, 18,000 wani kamfanin ɗin.
Yin sana'a na da mahimmanci a tsakanin al'umma, musamman ma a wannan lokaci na tsadar rayuwa da ake ciki. Hakan ya sa Dr. Comfort Joji, ƙwararriya a fannin kiwon kaji a jihar Adamawa, shawartan al'umma kan lamarin.
Duk wani kiwo da za ka yi, a yi shi da kasafi. Farkon in ma a ce za ka saya 50 katan ɗaya kenan, ka same shi kila a 50,000 kaji ɗin. Ya yiwu in kika je kasuwa ko ka je kasuwa za ka tawar abincin 20,000. To yana da kyau a lokacin in har akwai kuɗi A sayi buhunan da za su isi kajin nan daga farko har zuwa ƙarshe lokacin da sun girma za a sayar. An katse maganan, an koma makon nan ya yi tsada, an koma next week ya ƙara tsada da sauransu. Wani na biyun kuma shine a yi ƙoƙari a koyi yadda za a haɗa abincin. In manomi ya san ya zai ya haɗa abincinsa da kansa, shi ma yana da ɗan sauƙi. Amma babban abin shine manomi kada ya samu sanyin gwiwa domin tsadan abinci. In ka zo kai ma sai da kajin nan a ƙarshe, dole za ka sayar yadda za ka fita.
Tashin farashin abubuwa a Najeriya na haifar da koma baya ga sana'o'i a ƙasar, inda masana ke ganin ya kamata gwamnati ta kawo hanyar da zai kawo daidaito a farashi a ƙasar. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
Rahotannin suna zuwa muku ne a cikin shirin safe na nan sashen Hausa na DW tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura. Yanzu za mu je ƙasar Kamaru, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da bayyana damuwa dangane da wani balaguro da shugaban ƙasar Paul Biya ya sake zuwa ƙetare bayan ya kwashe kwanaki sama da 40 ba tare da sun san ƙasar da ya je ba. Yawancin 'yan ƙasar dai na ƙorafi ne kan yadda shugaba Biya ke fita ba tare da sanar da al'umma ba, kuma baiwa wani ragamar jagorancin al'ummar ƙasar wadda ke bin tafarkin dimokuraɗiyya. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu na Duwala, Zakari Sadu.
Har zuwa yanzu shugaban ƙasa mai shekaru 93 bai koma gida ba. Rashin dawowarsa ya haifar da jita-jita da muhawara kan halin lafiyarsa, inda kafafen yada labarai da jama'a ke ci gaba da tattauna batun. Wani ɗan majalisar dokoki daga jam'iyyar adawa, Jean-Michel Nintcheu, da shugabar hukumar Foumban da ke yammacin Kamaru sun buƙaci majalisar tsarin mulki ta ayyana kujerar shugaban ƙasa ta zama babu mai riƙe da ita saboda doguwar rashin kasancewarsa a ƙasar. A gefe guda kuma, jam'iyyar shugaban ƙasar mai mulki na ci gaba da ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a, tana mai cewa babu wani abin damuwa game da halin shugaban ƙasar, wato Paul Biya. Ga ɗan siyasa kuma masanin tsarin mulki a Kamaru, Farfesa Kakde Louis Marie, ya ce matsalar ita ce rashin bayyana wa 'yan ƙasa halin da shugaban ƙasa ke ciki.
Il faut davantage critiquer l'absence de communication officielle que le fait pour un individu, fût-ce le président de la République, d'être à l'étranger ou d'être malade, droit, et que le fait pour un individu, fût-ce le président de la République, d'être à l'étranger ou d'être malade, droit, communication officielle.
Ainihin abin da ya fi tayar da hankali ba wai kasancewar shugaban ƙasa yana ƙasar waje ko kuwa yiwuwar yana jinya ba ne. A tsarin demokradiyya, shugaban ƙasa yana da 'yancin tafiya zuwa ƙasashen waje ko neman kulawar lafiya idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai abin da ake ciki shine rashin cikakkiyar sanarwa daga hukumomin gwamnati. A ƙasa mai bin tsarin demokradiyya, 'yan ƙasa waɗanda su ne masu zaɓe suna da haƙƙin sanin inda shugaban ƙasarsu yake.
Aux hommes de bien, les électeurs doivent être informés sur position président.
Shugaba Paul Biya ya shahara wajen yin dogayen tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje, inda yake shafe makonni ko watanni a Turai, musamman a ƙasar Switzerland, domin hutu da harkokinsa na sirri. Ɗan siyasa Dr. Valad Bisala, shugaban jam'iyyar Juvence kuma masanin tsarin mulki, ya ce tafiye-tafiyensa baya cikin tsarin mulki.
On parle de l'absence du président, constitutionnellement, elle n'est pas légalisée.
Idan ana magana kan rashin kasancewar shugaban ƙasa, kundin tsarin mulki bai tanaji wata doka a fili kan wannan batu ba.
L'absence du président n'est pas légalisée. C'est-à-dire, dans la Constitution, il y a combien de temps le président peut s'absenter du pays? Quel type de présence le président de la République peut assumer à l'extérieur du pays?
Babu wata doka da ta bayyana tsawon lokacin da shugaban ƙasa zai iya kwashewa a wajen ƙasa.
C'est-à-dire, visite officielle, il doit mettre combien de temps? Visite privée, ça peut être combien de temps?
Haka kuma ba a fayyace irin ayyukan shugabanci da zai iya ci gaba da gudanarwa daga ƙasashen waje.
Congé, bon, voilà, il n'y a rien. Ne légalise pas les absences du président de la République.
Sakamakon haka, batun ya zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ake tattaunawa kafafen yada labarai, shafukan sada zumunta da kuma tsakanin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar Kamaru. Duk da wannan cece-kuce, hukumomin gwamnati na ci gaba da tabbatar da cewa harkokin ƙasa na tafiya yadda ya kamata. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To yanzu za mu ƙetara zuwa ƙasar Ghana, inda a birnin Tamale da ke arewacin ƙasar ake gwada wani sabon tsarin lambobi na lissafi da aka ƙirƙiro a cikin gida wanda ake kira da lambobin Afirka. Ana tsara ko kuma an tsara wannan sabon tsari ne domin sauƙaƙa lissafi, kuma yana ƙara jan hankalin masana ilimi da ke neman hanyoyin inganta ƙwarewar yara a muhimman dabarun lissafi a makarantun boko. Raijana Munir Yahaya ta haɗa mana wannan rahoto a kan wannan yunƙuri.
A tsawon shekaru ana koyar da ɗalibai a Afirka ne ta hanyar amfani da lambobin da aka ƙirƙiro a wajen nahiyar.
Sai dai yanzu wani mai kirkire-kirkire mai suna Ahmadu Hudu ya bullo da wani sabon tsarin lambobin Afirka wanda ke amfani da jerin layi-layi wajen sauƙaƙa ƙirga da lissafi. A cewar Ahmadu Hudu, sabon tsarin na iya kawo sauyi a koyarwa da ilimin lissafi, musamman ma ga ɗaliban da ke fuskantar ƙalubalen fahimtar darasin, har wasu ke daina zuwa makaranta saboda tsoron lissafi.
It will make positive impact on the children, especially the girl child, because
Ya ce zai yi tasiri mai kyau sosai wajen koyar da ilimin lissafi ga yara, musamman ma yara mata. Yara da dama kan ji tsoron lissafi har wasu.